Ita wannan hukuma ce ta gwamnatin tarayya ƙarƙashin ministry wato ta information. Ita wannan galibi ba a cika samun inda za ka ga an haɗa wannan abubuwan guda biyu ba, da ɓangaren ƙwarewa wato professional association da kuma ɓangaren gudanarwa wato regulation na ɓangaren gwamnati. Wato an haɗa mana da ayyuka guda biyu ne: akwai ɓangaren tabbatar da daidaito, akwai kuma ɓangaren ba da lasisi na samun rijista, wanda shi ma duk a cikin wannan hukuma aka ɗora wannan alhaki. Saboda haka a taƙaice hukuma ce ta gwamnatin tarayya mai kula da harkokin tallace-tallace a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
To kamar tun da ka ce tana kula da harkokin tallace-tallace, kamar menene ayyukanta?
Eh, ayyukanta musamman guda biyu daga ciki wanda su ne manya-manya. Da farko shine tana ba da lasisi ga wanda yake so ya shiga cikin harkokin tallace, cewa ya zama ya zo ya yi jarabawa, ya shirya, ya zama an ba shi abin da ake cewa kamar training, ko kuma wanda ya yi jarabawa da zai iya cancanta ya zama mutumin da za a ba takarda ko lasisi da zai iya gudanar da harkokin tallace-tallace a Najeriya. Sannan kuma idan ya yi hakan, sannan kuma ya kawo kamfaninsa ma a ba shi wannan lasisi ɗin da zai iya yin harkokin tallace-tallace a Najeriya. Ɗaya ɓangaren kuma shine ɓangare ne na tabbatar da cewa duk abin da za a sa a gidajen rediyo, a gidajen jarida, a alluka na jikin kan titi da ake sawa, a flyer, irin ƙananan takardun nan, in dai kana so ka yi wa 'yan Najeriya tallan wani abu naka, ko kaya ko abinci ko waye waye, to sai ka kawo ita ma wannan hukuma ta tantance, ta tabbatar da ingancinsa, ta tabbatar da cewa abin da kake ga 'yan Najeriya gaskiya ne, ba ka ƙara wa kayanka ko kuma irin abin da kake yi ke mai ƙari don dai jama'a su zo su saya ko don jama'a su amfana da wannan abu. To ita wannan hukuma mata na alhakin cewa ta kare cewa duk wani abu da ake sai da shi, to sai an kawo hukuma ta tabbatar kafin ka je gidan rediyo, to wannan abin daidai ne, ba ƙarya a ciki, ba zai kuma cutar da 'yan Najeriya ba.
To kamar yaya ake samun wannan rijista ɗin da ka ce ana yi wa mutane?
Ita rijista duk inda aka je mana da ofisoshi a kusan da yawa daga jihohin da suke a Najeriya. In aka nema za a ji. Idan ma mutum ba jihar da yake babu ofis ɗin, to zai iya ko ta harkar online ɗin ne za a iya tura mai dai ya san yadda zai cike domin ya samu wannan izini na shiga idan wani yake nema. Idan kuma yana so zai yi tallan ne, shi ma ko da online ne zai iya turowa a tantance tallan nashi, a tabbatar daidai yake, wanda saɓanin hakan shi ne yake kawo hukunce-hukunce daban-daban na cewa duk wanda ya sa ɗin ba daidai ba, ba tare da wannan izinin ba, akwai hukunce-hukunce da suke kansa. Wanda a cikin sababbin abubuwan da aka samu a shekara ta 2022, federal wato shugaban ƙasa ya sa hannu a sabuwar dokar ita wannan hukuma. Da can an san mu da suna Advertising Practitioners Council of Nigeria, wato APCON, shine muka koma Advertising Regulatory Council of Nigeria. Aka ƙara wa dokar ƙarfi, aka ba mu kotun tafi da gidanka wacce muke kiranta Advertising Offences Tribunal, wacce take bibiyar duk waɗanda suka karya dokokin wannan talla, to a nemo su a kai su gurin domin a gaggawar yanke hukunci fiye da bin tsari na zuwa kotu wanda ke ɗaukar lokaci.
Kamar wannan taro, babban taro da ake kammala shi a yau Juma'a 15 ga watan Nuwamba 2024 da aka fara tun ranar 13. Me manufar shi wannan taro da ake yi?
Shi wannan taro dama kamar taro ne na masu ruwa da tsaki na wanda suka shafi wannan harkokin tallace-tallace a Najeriya gabaki ɗaya. Akwai ƙungiyoyi wanda muke kiransu kamar sectoral groups, wanda suke kowanne akwai irin harkar da ya shafa ta talla. To shine aka haɗu a wannan kwana 3 ake tattauna abubuwan da suka shafi halin da ake ciki da kuma me za a fuskanta a gaba a shekara mai zuwa ko shekaru masu zuwa. Guri ne wanda ake tattauna abubuwan da suka shafi Halin da tattalin arzikin ƙasa yake ciki, halin da shi ɓangaren na wato industry ɗin advertising take ciki, da kuma menene ake hangowa zai faru a gaba, wanne matakai kamata a ɗauka na ɗaukar matakin abubuwan da su faru wanda ba maki marasa daɗi nan ba ɗauki mataki a kansu ba. To wannan shine makasudin taron. An fara shi tun shekaran jiya, sannan kuma jiya aka wuni ana lacca kala daban-daban wata ke magana akan harkar halin da ake ciki da tattalin arzikin da ake ciki a yanzu, da kuma yadda abubuwa suke canzawa, yadda abubuwa na zamani wato technology ya shigo cikin harkar, da kuma ta inda za a amfana da shi ba tsorata da shi ba, a amfane shi, a amfani da shi ta zai mori kowa da kowa da sauƙaƙa aiki da sauransu.
To kamar me amfanin shi wannan taro a wannan harka taku ta tallace-tallace?
Eh, shi wannan kamar abin da ake cewa ne waiwaye adon tafiya. Dole sai kana zama kana duba a halin da kake ciki, ya kuma za a yi ka ɗora gaba. Menene matsalolin da suke kawo tarnaƙi na ci gaban ita gabaki ɗaya tafiyar, kuma me za a yi a gyara. Yanzu a irin wannan tarukan da ake yi ne aka kawo shawarar cewa ya kamata a gyara wannan dokar, a yi mata gyaran da ya dace domin ta aikin da ya dace. Kuma gwamnati ta karɓi wannan shawara, aka kai ga cin nasara aka yi wannan ɗin. To wannan guri ne wanda masana wanda suke cikin harkar za su zo su yi bayani, kowanne akwai wato abubuwan da kowanne za a yi ba shi dama ya magana a kai, wanda magana ce akan an bayan an yi dogon bincike za a faɗi halin da ake ciki, za a faɗi halin abin da a Najeriya ma nawa ake kashewa a harkar talla, kuma faɗowa ya yi, sama ya yi, ƙasa ya yi, a Afirka a muke a wannan ɓangaren. Duba da yawan da muke da shi sama da mutum miliyan 200 da kuma girman economy ɗin wato tattalin arzikinmu yana yin daidai da abin da yake tafiya a ɓangaren sassace. To irin wannan guraren duk ana ake yin wannan tattaunawa, a nan ake ɗaukar matakai, ake ɗaukar shawarwari, sannan sai a ga wani gyararraki za a yi saboda kowa ya zama da cewa ya amfana da duk wanda yake ciki, wanda yake lura da tsaki ne ɓangarensa, matsalolinsa yana dama a gurin ya taso da su cewa ga wani abu da yake faruwa ko sabo ko kuma wani abu wanda ba a san da shi ba ko kuma abin da ya faru a cikin shekarar, sannan a fara tunanin ya za a bullo a gyare-gyaren da ya dace.
Yawa.
To wannan shine makasudin amfanin taron.
To kamar shi wannan taro duk shekara ake yi shi ko a'a bayan shekara 2 ko ya kuke ake yin shi irin wannan babban taro da ake yanzu haka?
Eh, gaskiya galibi wannan taro duk shekara ake yin sa. Kusan yanzu wannan shine karo na huɗu da aka fara. A wasu shekarun can baya an yi su, amma sai zama da cewa ba a yi su irin duk shekara-shekara ɗin ba. Amma yanzu dai shekara 4 a jere tun da aka fara, kullum wurin yana daɗa ci gaba, mutane suna daɗa fahimtar mahimmancin zuwa taron da kuma wato ba da gudunmawa wajen zuwa su yi lakca akan abubuwa wanda suke a yanzu suke faruwa wanda wasu ba su sani ba. Kaga duk wanda ya zo gurin zai samu wannan ilimin, sannan kuma za a abin da ake fata dai shine ya za a yi tattalin arzikin Najeriya ci gaba. To wannan shine makasudi, kuma za a ga a gurin ake tattauna wannan maganganun, ake nemo mafita. Daga ƙarshe sai kaga an samu to ya za a yi shekara za a shigo, me za a fuskanta. To haka dai irin duk shekara za a zauna a irin wannan zaman a duba abin da aka yi a baya, ci gaba aka samu, baya aka samu, me ya kawo ci bayan, in ci gaba ne me ya kawo ci gaban. To kullum dama duk wanda ke wani harka in baya wannan, to wata ran sai ya ji kawai abin ya rikice in baya wannan bibiyar gaba da baya.
Kamar wannan harka ta tallace-tallace ita ce ƙashin bayan gudanar da yawancin kafafen watsa labarai. Kamar a irin wannan hali da ake ciki yanzu a Najeriya, wani irin hali za a ce wannan tsari na tallace-tallace yake ciki?
Eh, wato a ciki akwai wani bincike da aka yi a cikin wannan shekara wanda aka samo cewa abin da aka kashe na talla ya zarta biliyan 600 da wajen 20 ko da 50 a wannan shekarar. Kuma ba mamaki saboda dalilin Wasu dalilai har yanzu muna hango wato ƙasashe kamar South Africa da Kenya kusan a harkar tallace suna gaban Najeriya, kuma bai kamata ya zama haka ba, duba da girman tattalin arzikin da muke da shi. To amma wannan wani abu ne wanda yana cikin abin da ake dubawa, ake tattaunawa na yadda abubuwan za su ci gaba. Kowa da ya san abin da ake ciki a ƙasa, kusan idan tattalin arziki ya faɗi taɓu, to shi ma ɓangaren talla yana taɓuwa. To amma kuma ɓangaren tallan shi ke taso tattalin arzikin. Shine mahimmancin talla harkar tattalin arziki ba ƙaramin al'amari ba ne. A lokacin da abubuwa suka yi ƙasa, to shi kuma tallan shi ke ɗago abu. Ba za ka koma ka kwanta ka yi shiru ba a lokacin da ake samun matsala. A wannan lokacin ne ma ya kamata ka fi fitowa ka tallata hajjarka domin ka kwaci kanka daga halin da ake ciki. Amma wasu sai ka ga a karon farko daga samun matsala, abin da za su fara ajiyewa shine harkar talla. To kuma wannan kodayaushe ba iya zama shine wato kamar mafita. Mafita ita ce a lokacin da abubuwa suka yi ƙasa, a lokacin ne ma za ka ƙara sa kuɗi a wannan ɓangaren domin ka ci gaba da zama a cikin layi don kada kai ƙasa. To wannan shine abin da yake akwai.
Yawa, to kamar wannan batu da kai cewa an yi binciken wannan ɓangare ya ko an samu kusan ko ya kashe kusan biliyan 605.2 a 2023, kuma ana hasashen zai girma zuwa biliyan 893 zuwa 2028. Kamar ta ya kuke so ku cimma wannan manufa?
Ai abin da yake akwai shine wato ci gaba da tafi da harkokin kasuwanci ga baki ɗaya. An samu ɗan cancan da aka kawo na harkar tattalin arziki. Dole ne za ka ga a karon farko dama ba zai yi picking up a ce ya kama gadan-gadan ana ganin amfanin abin ba. Amma abin da yake kawo dama su sauran 'yan kasuwa, tunda kaga kamar da yake gaya maka cewa guri ne wanda ya haɗa da su wanda suke kashe kuɗin tallan, da wanda suke sarrafa yadda za a yi tallan, da gidajen rediyon da ake sa tallan, da wanda suke shirya yadda ma za a sa tallan, duk sun haɗa nan. Saboda haka guri ne wanda yake ya haɗa dukkanin waɗanda abin ya shafa. To ta nan ne zaka ga cewa su da kansu za su ga cewa yanayin ya kai ya kamata a ƙara abin da ake ciki, kuma hakan shi zai kawo. Kamar irin abin da ake nema shine a samar da tsarin da kowa daga inda yake zai ga canji da sauƙin tafi da kasuwancin da zai kawo haɓakar abin da ake nema. Kuma muna sa ran ɗin insha Allah daga irin tattauna da aka yau da kuma wacce za a ci gaba da yau tattauna a yau, za a samu wannan mafita da za a san wata abubuwa za a mai da hankali da samar da abin da ake nema, musamman na ƙara wannan wato yawa na abin da ake kashewa na ɓangaren talla a Najeriya.
Yawa, kamar yadda kuka yi wa taken wannan taro na shekarar nan cewa kukurɗawa cikin canje-canje da ake samu na fasaha da al'adu da kuma sabbin hanyoyin gudanar da kasuwanci. Me ake nufi da wannan take?
Abin da yake faruwa shi ne kowa san yadda wato wannan, ban san yadda kuke mata da Hausa ba, AI ɗin nan, wato na'urar
Ƙirƙirarriyar basira.
Yauwa, to ta kawo abubuwa da canje-canje da dama, kuma abubuwa ne wanda yake dole ne idan kana cikin harkar ka santa inda ta shafe ka, ka santa inda ta yi maka amfani. Ba abu ne wanda za ka tsorata da ita ba, ko ba abu ne wanda za ka batta ba, domin idan ka batta za a baka a baya, idan kuma ka ji tsoronta za ka zo ka yi ƙasa. Saboda haka dole ne a fuskanci cewa yanzu duniya ta canza ga baki ɗaya, komai canzawa yake, yadda ma ake yin kasuwanci na talla canza yake a duniya. Saboda haka dole ne kai wato kamar a ce a layin kai ma ka sa kanka a wannan gurin
Shiga a dama da kai.
Dan a dama da kai da ya kamata, domin idan ka tsaya kana kallon abun kamar an samu wani kana baya baya da shi ko kana tsaya baka fahimce shi ba, to gaskiya za a baka a baya. Abu ne wanda dole ne kullum shi wanda yake sa kuɗin shi a harkar talla so yake ga mai tallan nan ya dawo mai da shi, wace riba ya samu, me amfanin abun. Kuma yanzu lokaci ne na da ake son komai ana so a amfani da data, wato bayanai na ƙididdiga na zahiri, cewa a zahirin zahiri menene mahimmancin abin da mutum ya yi, in ya kashe kuɗi kaza, wanne irin abu ne na amfani da masa. To shi sa ɗin wannan topic ne, wato wannan manhaja ake sake nan ko topic dai na wannan taron ya yi daidai da yanayin da ake ciki a yanzu, tunda wasu akwai da yawa rashin tabbas akan me zai je ya dawo akan dalilin zuwan AI a harkar kasuwancin su. Amma duk bayanan da ake a nan ana nuna ta inda za a yi amfani da shi wannan manhaja ko kuma wannan fasaha ta inda za ta inganta tafi da harkokin kasuwancin tallace-tallacen gabaki ɗaya a Najeriya da kowa da kowa.
Yawa, to kamar wani rawa wannan hukuma take takawa wajen tabbatar da cewa musamman wannan abu bai fi ƙarfi a wani yanki ba, kowane yanki ya amfana, la'akari da cewa an daɗe ana zargin wani yanki ya kankane duk ya yi kaka gida akan abubuwan?
Eh to, ka san shi dama yadda abin yake, abu ne wanda idan kana daga waje ba abin da za ka iya yi. Matakin farko shine sai ka shiga, ka zama mai ruwa da tsaki, sai ka kawo canji. Amma idan kana daga gefe kana jawabi, to gaskiyar magana ba yadda za a yi ka iya kawo canjin da ya kamata. To shi sa ɗin kullum muke cewa mutanenmu, musamman da suke nan yankin arewacin Najeriya, ba za su koma gefe ba suna kallon abin yana faruwa ana kawai magana ba ɗaukar mataki. Ɗaukar mataki shine ya kamata yaranmu da mutanenmu a sa su a wannan harka. Harka ce wacce take ba ƙaramar harka ba ta ɓangaren tattalin arziki. Harka ce wacce take idan yaro ya samu fahimtar da fasaha yadda wannan abubuwan suke tafiya, baya buƙatar ya je ya nemo aiki a wani guri, zai iya zaman kansa, kuma zaman kanshi zai fi mai alheri. Harka ce za ga matasa ne, ko yanzu in ka je a can ma musamman Lagos, za ga matasa ne suke shugabantar manya-manyan kamfanoni wanda suke harka ta biliyoyin kuɗi akan wannan harkar. Saboda haka kullum abin da muke kira mutanenmu su zo su shiga wannan harka yadda ta kamata, su fahimce ta. To so muna kira da jama'a su binciki wannan hukuma. In ka ɗan ra'ayi akan harkar tallace-tallace, shi harkar talla harka ce mai faɗi. Duk abin da ka karanta za ka iya zuwa in kana da ra'ayi ka ɗan ba a baka wannan training da muke bayarwa, a ɗan yi ma jarabobi, daga nan kuma za ka ga za ka iya samun abin da ake nema.
Amma abun babu tsadan da ba za a iya yi ba?
A ai dama ka san daga na ake samun matsala. In ka gana maganar tsada, to abin ne ba a fahimci amfaninsa ba. Amma idan ka fahimci amfanin shi, ai tsada shi ilimi ya ba da tsada ko mai tsadarsa. Ai in ka ce ilimi ya tsada, to ka kwata jahilci kuma ba shi kuma nawa yake. To yasa ɗin dama kullum wani zubin abin da muke kira da mutanenmu, ba abin da ake samu cikin sauƙi. Juriya ce da dagiya da cewa na yadda zan yi wannan abun shi ke kawowa mutum ya samu damar da zai iya kaiwa kamar da kowa ci nasara a harkar. Kamar da kowa ci nasara a harkar, kai ma za ka iya ci. Ba wani abu ne wanda duk ɗan adam ne, in dai ka sayar da wancan yayi, kai ma za ka yi. Amma mutane wasu za ga mutum in an ce za a yi jarabawa, za a zauna a koyi karatu, sai mutane ba su da lokacin da za su yi wannan. To kuma za ka ce dole baka yi ba, ka ce kuma sai ka shiga, ai ba zai yi ba. Fage ne na ilimi wanda yake buƙatar ilimi da sanin ilimi, kuma fage ne wanda ya fi ilimi da ƙwarewa shi ke cin nasara. So ga ba za ka iya ba, ka ba za ka iya shiga ba. Amma duk wanda ya shiga layin da niyyar cewa zai yi, kowa ka yake farawa daga ƙasa, ba komai ma. Yana ɗaya daga cikin kasuwancin da zaka fara ko ba ko kobo zaka iya farawa, a hankali zaka samu da zaka samu. Kuma harka ce ta idan ma kana da registration din, samun aiki ba zai maka wahala ba, dan neman ka ma za su ana yi. So akwai abubuwa da yawa ne na amfani wanda zaka zo ka tsaya koyi aikin, wata ran nan gaba ba ka tashi ranar ɗaya ka zama babba, dole ka bi process. Amma yanayin yadda zaka samu aiki, yanayin yadda zaka samu aiki in kai rijista din, saurin ka samu aiki ya fi yawa. Sannan kuma nan zai baka damar ka ɗaga a hankali haka kai inda ya kai. Wata ran sai ka ga ku ne kuke juya al'amura a ƙasar baki ɗaya a wannan ɓangaren. Amma idan baka shiga ba, to ta ina za ka zo ka fara? Kowanne layi na profession haka yake, tasowa ake daga ƙasa, a fara baka ilimin, ka zo kana gani a hankali a hankali ka tafi. Kai kuma ba da za ka zo daga sama ka ce za ka hau sama, ba zai yiwu ba. Dole ka bi yadda ake bi akan kowane profession, komai ƙwarewar ka, sai ka bi wannan ladder ɗin kafin ka kai inda za ka kai matsayin da za ka mora. In baka haƙuri ba, za ka gudu.
In kai haƙuri kuma za ka ci nasara insha Allah.
To, wata matsala mai alaƙa da wannan ita ce yadda kafafen watsa labarai na arewacin Najeriya suke kukan yadda musamman ma gwamnatocin jihohi ba sa yi da su, sai a kwashe tallace-tallace duk da ayyuka na gwamnatoci in an ba da kuɗi a kafafen sadarwa kamar wani nau'i ne na talla. Kamar ƙungiyar ku tana da wani rawa da za ta taka wajen tabbatar da cewa an ƙarfafa kafafen sadarwa da watsa labarai ɗin nan na arewaci, su ma irin kuɗaɗen da ake kaiwa na gwamnati su ma ana ba su domin ci gaba da
Wannan abun ɓangare guda biyu ne. Akwai ƙasashe da suke tsari na taimaka irin wannan, za ka ga idan dai a gwamnatin tarayya ne za a yi, to za ka ga ana neman a rarraba sashe-sashe domin kowane ɓangare ya samu abin da zai samu na wannan ɓangaren. Akwai tsari kuma wanda su gwamnatocin jihohin ya kamata su riƙa yi na wannan su ma don su haɓakawa tashoshinsu da suke ƙasa. Amma galibi ta harkar wannan, wato wani zubin sai ka sha wuya a ƙasa ka fidda kanka, an san abubuwan da kake da shi, to za ka ga baka buƙatar ma wai sai ka gaya gwamnati ta zo, ita da kanta ta riƙa neman ya za a ta samu guri a wajenka. Saboda haka galibi kai za ka yi dai ƙoƙari ka sa abubuwa, ka sa tsari, ka tabbatar da ba ɓangaranci ko wani waye, kana aiki kai tsaye akan gaskiya, kana ba kowa dama, sannan kana bin duk dokokin da aka daɗa daga duk abin, kana bin kowace irin doka. To a hankali a hankali za a gano mahimmancin ka, za a ga yawan wanda suke bibiyar gidan rediyon ka ko gidan TV ka, kuma za a ga cewa lalle ka kai matsayin da dole sai an yi da kai. To amma wannan ba abu ne da yake faruwa a rana ɗaya ba, ana ake shan wahala. Amma a gwamnatance ita gwamnati za ta iya ba da taimako domin mutum ya taso kafin ya kai wannan matsayin. Amma gaskiya abin da yake kawo ci gaban kowane gida shine me yake wa jama'a, ya aka yi ya samu masu saurarsa, kuma su masu zuba kuɗi suna duba wannan ne kafin su zuba kuɗi. Ko sun san ko ba san ka ba, inda ka samu platform, ka samu gurin da za a samu kana da jama'a da suke saurara kuma suna buƙatar irin wannan, dole su neme ka, ba wai ka neme su ba, in sun zo ma sai da kace da su. To wannan abin shine ɓangare biyu ne, kowa zai yi aiki, sannan ita kuma gwamnati tana da abin da ke kamar policy na ya za ta taimaka ta wannan ɓangaren. Ya kamata a ce akwai daidaito idan abin na gwamnati ne. Amma abin da yake faruwa na harkar kasuwanci ya fi yawa akan na gwamnatin ba. Saboda haka wannan ɓangaren kuma kasuwa mutum shi ke dubawa bayan masana irin namu sun yi bincike sun gano cewa ina ne ya kamata ka sa tallanka inda zai kai ga wanda kake so ka cimma, sannan kuma zai dawo maka da riba da kake nema. To wannan abubuwan guda biyu su ne abubuwan da suke kawo ci gaban kowane gidan rediyo. Amma na yarda da kai cewa a ƙasashe da yawa akwai wannan tsarin, kuma musamman jihohi tashoshinmu na arewa suna buƙatar taimako saboda harkokin kasuwancinmu bai kai galibi na can ɗin ba. To amma ni ban yarda da cewa wannan zai zama dalili da za a ce mun yi ƙasa ba. In dai mun yi maintaining, to dole ne za a same mu saboda muna da population ɗin da ake buƙata a cimma ta yankin namu.
Akwai wani abu da ya kamata a sani game da wannan hukuma taku da ban maka tambaya a kai ba?
Eh, abin da muke so dama dai mu ƙara jaddadawa ga al'umma shine ita wannan hukuma tana buƙatar goyon baya daga dukkanin al'umma ga baki ɗaya, saboda aikin ta shine kare mutane da al'umma gaba ɗaya. Daga cewa ɗin duk wanda yake so ya sa wani talla, to ya nemi wannan hukuma tamu a bashi izini na wannan talla. Kaga wannan zai zo shi ma ya kare kansa ne, ya kare iyalansa, ya kare sauran 'yan Najeriya. Idan kowa zai yi haka, za a zauna lafiya. Sannan kuma ku mutanen midiya dama ku ne masu tare mana ƙofa. Duk wanda ya zo da ne zai sa wani talla, ba tambaye shi cewa ya samu izini ko sahalewar shi wannan kwamiti da doka ce ta kafa shi tantance, in ba shi da wannan a ce je ya nemo sannan a sa masa. Ba wani garaje a ciki. Idan duk muka yi haka, to za ka ga cewa duk wani kaya-kaya an samu sauƙi sosai. Ka san abin ba daɗi wani ya zo ya kama tallan ko fili ko gona ko wani abu, kuma a ce duk labarin ma duk na ƙanzon kurege ne.
Daga ƙarshe ɗan Najeriya ya samo kuɗin shi a wahala, wani kawai ya zo ya wani lissafi ya karɓe mai kuɗi. Wannan shine abin da ake gudu, ake kare 'yan Najeriya. Ko wani ya je ya zauna ya wani magani wanda bai da inganci, bai samu sahalewar hukumar NAFDAC ba, ko kuma SON in abin na kamar kayan amfani ne, domin tabbatar da ingancinsa kafin a zo a sa shi a gidan rediyo. Duk wani abubuwa muke ƙoƙarin karewa. Saboda haka muna neman goyon baya daga gidajen yaɗa labarai, muna neman goyon baya daga sauran al'umma da jama'a da wanda suke tallace-tallace, cewa kowa ya tabbata an yi wannan, sai mu kare kanmu da kanmu gaba ɗaya. Tunda aikin ba wanda muke kariya sai al'umma. Sannan kuma muna kira da jama'a da matasa da kowa da kowa wanda ke kowa da zai
Yawa, kafin ka wuce a wannan gaba ta cewa a baku goyon baya, musamman kafafen watsa labarai ɗin nan. Sukan koka wani lokaci cewa kuna hana su rawar gaban hantsi ta hanyar tsuga musu kuɗaɗe. Wani lokaci in suka karɓi tallan, daga ƙarshe sai su tashi a tutar babu, kun tsuga musu kuɗin sauransu da dubawa da rijista da receipt da wane ne. Kamar ko kuma sai a zaga a zame ku, ya zama cewa su abin ya dawo kansu.
Eh, abin gaskiya wannan tunani ne na wanda bai shigo harka ya fahimci da harkar take ba. Ita harkar ta kula ma har da masu ƙananan ƙarfi, 'yan kasuwa waɗanda suke wani muke kiransu SMEs. Su akwai tsarin ma da aka fito musu mai sauƙi domin sanin cewa ɗin suna ƙasa, kuma aka sauƙa musu farashin ma da ake karɓa. Sannan kuma idan ka duba yadda tsarin yake, ba maganar revenue ne yake muhimmanci a cikin harkar ba, saboda ita shaidar da muke bayarwa shaida ce ta shekara guda, kuma ba ma damuwa da sau nawa za ka sa. Inda ce muna karɓar wani kwamishin ne akan ka sa sau 10 za a ba mu kaza, sai ce kuɗi ake nema. Amma abin da ake so, idan za ka kashe biliyan 10 a talla a Najeriya, za ka iya samun a baka sahalewa akan naira 35,000. To na tsada take saboda ba ma damuwa da wasu nawa za ka sa. Muka baka izini, in za ka yi sau miliyan ba abubuwa shi ne damuwar mu kawai, shine abin da za ka sa abu ne mai kyau da 'yan Najeriya ba cutarwa, shi ke abin da ake nema a yi. Ragowar abin da ka kashe wannan, to ko nawa ka kashe wannan ba ruwanmu da shi. Inda neman kuɗi ake sa shi, to in ka sa so kaza za ka ba mu commission kaza, ba ruwanmu da wannan, ba wa commission, ba wa komai. Kawai abin da kake so ka tallata wa 'yan Najeriya ka kawo a duba shi. Ba ma cewa kuma dole sai ka biya wasu mazajen kuɗi za a yi maka, amma cewa muka yi muna ba da wannan approval ɗin a cikin sati 2. In kai kana gaggawa kana so ka samu a awa 4 ma za mu iya baka. In kana so a kwana 1 za mu iya baka. In kana so a kwana 2 za mu iya baka. Amma fa dole kai za ka ɗauki nauyin haɗa taron masu ruwa da tsakin da suke ba da wannan izinin. Mu muna da sati 2 ka ba 35, kai kuma kana sauri sai ka ba da abin da yake akwai da aka tsara wanda su masu tsaki suka amince, ka biya wannan kuɗin na gayyato mutane da su duba naka a baka da gaggawa, ko awa 4 ko kwana 1 ko kwana 2. In ba haka ba ka ba 35, to wanda ma yake ƙarami shi ba ma 35 yake bayarwa ba, shi na shi ma bai ci 15,000 zuwa 20,000. SME sun suna su bai kai ma 35 ɗin ba. Saboda haka duk abin ba magana wai neman kuɗi ba ne ko magana wani tsada ko wani abu. In ka fahimci abin, ka yi tsarin zaka je media ka tura ka samu izini kafin lokacin na zuwa za ka sa. Ba ma damuwa da za ka kashe, na za ka je kai wa gidan media ko nawa za ka yi waye, duk ba ma damuwa da wannan. Abin da kawai muke damuwa da shi cewa abin da za ka sa ɗin gaskiya ne, bai saba da al'adar mu ba, bai saba da addinin mu ba, bai saba da komai, bai ci mutuncin wani ba, shikenan. Ko ba ya samu izinin in abinci ne NAFDAC ko SON ko wani abu, ba matsala. Wannan shine kawai abin da ke damuwar mu, ba wai nawa za ka kashe a tallan ba. A ganda ce kuɗi ake nema sai a ce ai in ka sa sau 10 ko sau 100 mu kuma za ka ba mu kaza, ko kuma duk sa mana da kaza, duk ba wannan. Saboda haka tsarin kawai na taimaka 'yan Najeriya ne a samu dai kowa ya zama da ba cuta ba cuta ba.
Yawa, to kamar akwai ƙarin bayani?
Eh, ƙarin bayanin dai shine kullum dai kamar da muke faɗa, muna godiya da wanda da kuka ba mu muka yaɗa wannan abin nan, muka wayar da kan jama'a kan wannan abu, cewa ita wannan industry ta advertising abubuwa ce da abubuwa, akwai abubuwa da yawa da za ka iya na aiki wanda ba za su ƙidaye ba, kuma za ka zauna za ka rayu cikin mutunci da sauransu. Saboda haka jama'a su kallo ɓangaren, su rinka zuwa suna koyi abubuwan, na tabbatar cewa za a amfana.